الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Babu zakatin dain, babi da kan magana game da zakar bashi. Haddasani Yahya, ce Yahya ya bani labari, an Malikin, daga Maliki, an Ibn Shihabin, daga Ibn Shihabin, wato daga an Sa'ib ibn Yazid, anna Usman, cewa Usmana ibn Affan, khalifa na uku bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yaqulu, ya kasance yana cewa: hada shahru zakati, wannan shine watan zakka. Faman kana alaihi daynun, wanda wato ya kasance akwai bashi gare shi, bal yu'addi daina hutu, shi biya bashin shi, hatta tahasula amwalukum, har dukiyoyin ku su auku su cika, wato aduna min zakata, sai ku bar zakka daga gare su. Wannan shine wato abin da Usman radiyallahu anhu cewa a zakka, a game da zakka, idan akwai bashi sai mutane su biya bashin nan. Daga abin da muka karanta ba, wato Maliki ya wata magana na cewa wanda adda kuɗi kuma sun kai nisabin zakka, amma kuma kuɗi suna da rabi ga hannun mutane, to shi ƙoƙari ya haɗo su sai wato ya biya hidda zakka gare su ko. To shine nan shi kuma Usman ibn Affan yana cewa wato duk wanda ya wannan wata shine watan zakka. Haka yake cewa, bai ambaci wata din ba, duk da wasu sun ce suna ganin wata ne na Rajab, watan Rajab an ci shi a cikar shekara ta dukiya. Amma ga wata rawaya ta Bai Haƙi ya ce daga Zuhri din, shine wato Ibn Shihab, ba shi a Az-Zuhri ba, ya ce a khabaran Sa'ib ibn Yazid annahu sami'a Usman ibn Affan khatiban, ya ji Usman ibn Affan yana mai huduba alamin barin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bisa ga mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kula, yana cewa: hadha shahru zakatukum, wannan shine watan zakka, yana nufin Rajab an ka ce. To shi yana nufin ga wata rawaya ta Bai Haƙi wadda da muka ambata cewa daga Zuhri din, ya ce lam yasamli as-sa'ib shahar, sai abu bai ambata min watan ba, bai ce ga watan da aka nemi, illa dai ya ce na ji Usman dan Affan yana huɗu ba bisa ga mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wannan wata shine watan zakka, duk wanda akwai bashi. Maimakon ya ce na ji Usman dan Affan a cikin watan kaza yana huɗu ba bisa ga mimbari, sai ya ce wannan wata shine watan zakka, kaga sai hadisi ya cika, sai a riƙe, sai a ce a ga watan kaza aka don an ji Usman bin Affan yana ce. To sai ya shiru, bai ce mishi ga watan da ya ji shi. To amma mun ɗauka akan magana da muka nuna muka karanto baya, sai dai in mutum ya ɗan haɗa wasu kuɗi da suka zakka yanzu, in shekara ta zagayo ga radda, ba haka maganganu sun gaba da ba, in ka yi wata fa'ida ka samu wasu ɗan kuɗi waɗanda kuɗin suna zakka, to shekara za ka lisa hawa da bakin Rajab. Kila wata Rajab ɗin da aka magana ka same su, ɗan wani Rajab ya zagayo, kaga za ka yi zakka. In ma watan Sha'aban ka same su, in Sha'aban ya zagayo za ka yi zakka. In ma Ramadan ya ka same su, in Ramadan ya zagayo nan ka zakka. Shekarar ka ne shi za ka lisa. To wannan shine. Wa haddathani an Malikin an Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani anna Umar ibn Abdul Aziz kataba fi malin qabadahu ba'd wulati zulman ya'muru bi raddihi ila ahlihi wa yu'khadhu zakatuhu lima madha min as-sinin, thumma Aqaba ba'da dhalika bi kitabin alla yu'khadha minhu illa zakatun wahidatun fa innahu kana dimaran. Haddathani an Malikin, ya bani labari daga Maliki, an Ayyuba ibn Abi Tamimata, daga Ayyuba dan Abi Tamimata, suna ne Kaisa as-Sakhtiyani, wato an jingina shi ne zuwa ga Sakhtiyani.
Wani gari, wato fata aka nufin Saktiyan, da an ce Saktiyan ana nufin fata, irin fata da aka gyarewa a kama isa masu jima ko a ce mai fata sai a ci gaba da su. To shi ta shi kai ko kuma aikin fata shi kai, a yana ɗaya daga cikin limamai ne, sai aka jingina shi gare ta. An ce ya yi hajji kusan hajji 40. To shi ya ji shi daga gare shi, shi na Ayyub ibn Abi Tamimata, wato ya an ji daga gare shi anna Umar ibn Abdul Aziz, cewa Umar dan Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz kaga halifa ne. To shi Umar dan Abdul Aziz kataba, ya rubuta fi malin, ya rubuta mai takarda ga wata dukiya qabadahu ba'dul wulati, da sashen wasu majibinta lamarin mutane, wasu shugabanni suka anshe ta zulman dan da zalunci. Ya amuru bi raddihi ila ahli, cikin takardar shi na umarni da ameshe ta zuwa ga masu ita, ita dukiya ɗin. Wa yu'khadhu zakatuhu, kuma a karɓi zakkarsu, lima madha, don abin da ya shuɗe mina sini na shekaru. In an ka anshi dukiya farko, daga baya ya rawar magana da ya gane kure. Farko abin da ɗauka, abin da rubuta cikin takardar, in an ka anshi dukiyar mutum bisa ga zalunci ta shekara 5 ga hannun wanda ya anshi ta, kuma duk suna zakka. To ya an ka amso sai an yi zakka shekara 5. Ka gane ko? Sai an yi zakka shekara 5, sai a ce kila miliyan 40 na an ka anshi. Sai a ce to farko suna miliyan 40, don haka miliyan guda a zakka, don ɗaya cikin nawa aka ɗiba? Ɗaya cikin 40 ko? Ba su aka ansa ba. To in an ka anshi miliyan guda na farkon shekara guda, sai a ce to yanzu kaga kuɗin abin da ya rage naira miliyan 39, sai a lissafa a ce miliyan 39 ya an kasa 40, kashi ɗaya cikin 40 naira kaza a ɗebe su, shekara ta biyu haka, shekara ta uku, shekara ta biyar. To haka ya rubuta farko cikin zakka, cikin takardar. A karɓi zakka na abin da shi na shekaru. Sun ma'aƙaba ba da zalika bi kitabin, sannan ya biyo baya da wata takarda kuma bayan haka. Allah yu'khadhu minhu illa zakatun wahidatu, ya ce kada karɓa sai zakka ba. Ko shekara nawa sun kai, a karɓi zakka na shekara guda, ga an shi ta saura. Fa innahu kana dimaran, dan ya kasance biya ne, ba wai wato abin da addimar, abin da ya huku daga hannunka kuma baka da iko akan min shi, sai ya dawo. Wa haddathani an Malikin an Yazid ibn Khusayf annahu sa'ala Sulaiman ibn Yasar an rajulin lahu malun wa alayhi daynun misluhu, a alayhi zakatun? Qala la. Haddathani an Malikin, wato ya bani labari daga Maliki, an Yazid ibn Khusayfa, daga Yazid ibn Khusayfa, wato shi annahu sa'ala Sulaiman ibn Yasar, ya tambayi Sulaiman dan Yasar, an rajulin, daga wani mutum, lahu malun, da adda wata dukiya, wa alaihi dainun, kuma akwai bashi akan shi, misluhu, irin abin da aka gare shi. Kila miliyan 3 gare, kuma ana biya ta miliyan 3 bashi. Ka gani miliyan 3 sun kai nisabin zakka ko? To kuma gashi ana biya ta bashi na abin da aka gare shi. To yanzu biya zai yi ko ne? Faƙala sai ce, wato sai ce, a alaihi zakatun, shin akwai zakka gare shi? Faƙala sai ce la, babu zakka gare shi, ba zai ba da zakka ba don saboda bashin da aka biya ta. To ƙala Malikun, nan sai Maliki ce, al'amru allazi la ikhtilafa fihi indana, yadda al'amari yake wanda babu saɓani gare mu, yadda yake gun mu fiddaini a cikin bashi, anna sahibahu la yuzakkihi, cewa mai shi ba zai yi zakati ba hatta ya qabila, sai ya anso shi. Wa in aqama inda allazi huwa alaihi sinin, ko da ko ya tsayi gun wanda aka biya bashi din shekaru da yawa, zawata adadin, shekaru masu yawa, sun makaba da sannan sahibu mai shi ya anso shi, to lam tajib alaihi illa zakatun wahidatun, babu abin da kawai ba gare shi illa zakka ba. Kana da kuɗin da suka kai nisabin zakka, amma kuma suna ga hannun mutane matsayin bashi. Kayi kayi ba su samu ba, kuma sun kai shekara 5. To in ka anso ba a cewa sai ka fitar da zakka shekara 5, sai dai ka fitar da zakka shekara guda. Shi fa in qabala minhu shay'an, idan ya amso wani abu daga ciki wanda la tajibu fihi zakatu, zakka ba ta wajaba gare shi. Kila yana biyan miliyan 2 da wani abu, kaga suna zakka, Sai ya samu dama ya an su naira miliyan 1. Miliyan 1 suna zakka shi. Nawa an ce rubu dinari?
Wallahi to ba mu diba ba.
Ai, 20,000?
20,000.
20,000 ko? To, an ce rubu dinari 20,000 kenan, abin da a dinari 80,000. Ko?
Rubu dinari na bana da kai 14 na.
Eh. Haka ne.
Ina
Dan ma ya kai 20 ɗin, ai kaga 80,000 kenan a dinari ko?
Na?
To 80,000 a dinari kenan in ya kai 20,000 misali. To 80,000 suna dinari 20 ga zakka.
80 sau 20.
80 sau 10, kusan dai miliyan 1,600,000.
To sai sun kai da 600,000 suka zakka ko? To in yana da yana mai miliyan 3, kaga sun ma suna zakka. Sai ya samu naira miliyan guda, miliyan guda ta yi da kai nisabin zakka. To sai dai ba shi hidda zakka tunda bai an su nisabin ba. Shi ya ce fa in qabila minhu shay'an, idan ya karɓo wani abu daga ciki wanda la tajibu fihi zakatu, zakka ba ta wajaba ciki, fa innahu, to shi in kana lahu malun siwa allazi qubila, in yana da wata dukiya bancin wanda ya karɓo, to sai tajibu fihi zakatu, wanda zakka wajaba ciki, fa innahu yuzakka ma'a ma qabala, sai shi zakka tare da abin da ya amso min dainihi daga cikin bashi ne, zalika wancan bashi. Qala, sai Malik ya ce wa in lam yakul lahu malun, in bai da wasu kuɗi ƙasa, ghairul ladzi qatada min dainihi, bancin waɗannan da ya anso na bashi ne, waɗanda ya anso na bashin su ɗaya na sun kare. Wa kana allazi qatada min dainihi la tajibu fihi zakatu, kuma abin nan da ya anso daga cikin bashi ne ya kasance bai isa ga zakka. To fala zakata alaihi fihi, babu zakka gare shi a ciki. Walakin sai dai hafas yana iya tsare adadin nawa ne makatada na abin da ya anso bashi, fa in ka za ba da zalika adada ma tatimmu bihi zakatu. Idan ya koma an so wani bashi na gwargwadon abin da zakka ta ka iya cika, cewa sai ya anso miliyan 1, sai ya dawo kuma daga baya ya koma ya anso 700,000, to yanzu sai hidda tunda sun kai. Shi ya ma'ana fa in ka tada ba da zalika adada ma tatimmu bihi zakatu, abin da zakka ka cika da shi, ma amma ka fara tare da abin da ya anso qabla zalika, gabanin ya anso cikon, fa alayhi fihi zakatu, to zakka tana wajaba gare shi a ciki. Qala Malik ya ce fa in kana qad halaka, to in ya kasance kuma ya halakar da su, ya da ya anso sai wata lalura da su kame an so wancan, kaga har yanzu babu nisabi tunda ya kashe wancan sannan ya anso wanga, ba a hada ba kenan ko. To ko ya yi haka, in ya kasance haka ya faru, qad istahlaka maqtada awwalan, ya halakar da abin da ya anso farko, aw lam yastahliku, ko bai halakar da shi ba, fa zakatu, zakka wajibatun, wajibi na alaihi gare shi, ma a maqtada min dainihi, tare da abin da ya karbo na bashi ne, ko ya lalura da su tunda ji duka shekara ba sun kan lalle sai ya. Fa idza balaga maqtada 20 dinara, idan abin da ya anso bashi ya kai dinari 20, aw mi'atay dirhamin, ko kuma ya kai dirhami 200, fa alaihi zakatu, zakka na wajaba gare shi fihi a ciki. Fa alaihi fihi zakatu. To summa maqtada, sannan abin da ya anso ba da zalika, bayan wannan, qalilin min qalilin, na dan kadan, aw kasirin, ko mai yawa, fa alaihi zakatu, zakka na wajaba gare shi bi hasabi zalika, da lissafi. Bayan nisabi ya cika an yi zakka, to ko ya koma an so wani abu sai ya dan ba da zakka, ya yi safa gwargwado. Ka san miliyan guda ba su da zakka, amma inda ba su da zakka in su ɗaya ne. Ya an ka samu abin da an nisabin zakka miliyan ya hau, baka cewa to ai wancan ya kai nisabi, wa miliyan kuma ta kai nisabi ko 500,000 na sai an yi su fa a sai a hisan musu. Qala Malikun, Malik ya ce wa dalilu ala daini a yagibu a awama. Wa dalilu, abin da a dalili ala daini akan bashi, yagibu da ya faku daga mai shi a awaman shekaru, sun mai da sannan kuma aka karɓo shi. Fala yakunu fihi illa zakatun wahidatun, babu zakka gare shi illa zakka guda. Annal uruda, cewa asset na mutum waɗanda ya kai aje, mota ko gida ko wani abu, takunu inda rajul litijarati, to nan uruda aka nihi.
Kadara aka ne na abin da aka siya na su ana kasuwanci da su. An da ururu cewa wata kadara ta kunu inda rajul ta kasance gun wani mutum da tijarati don kasuwanci a awamin shekaru, sun mai biyu hasan nan ya shishita, walaysa alaihi fi athmaniha illa zakatun wahidatu, babu abin da ya zama gare shi a cikin kuɗinta illa zakka guda. In ka sai wata kadara ka kai ka aje, kuma dama ka sai ta don ta yi tsada ka sai suwa, sai ka kai ka aje ka sai suwa, ko shekara nawa ta yi ba a ce sai an hidda zakka. Kila ya shekara 3 aje, a ce za a hidda zakka shekara 3, sai dai a hidda zakka guda.
Shi ga wannan da an sai su a lokacin aka yadda zakka.
Awo. Nan na aka yi suwa. Wa zalika annahu laysa ala sahibi daini, to akan wannan ku bai zama ba akan wanda, wato wanda adda bashi aw urud ko kuma adda kadara, an yi kharija zakata zalika daini, shi hidda zakka ta wannan bashi aw urud ko wannan kadara min malin siwahu, daga wata dukiya daban wadda ba ita. A ce kana da kadara wadda a miliyan 3, don haka za a yi mata nisabi, ko ba ta ce suwa ba, za a yi lissafi sai ka hidda zakka da wasu kuɗi da aka gare ka gefe. Ya ce babu wannan. Wa zalika annahu laysa ala sahibi ad-dayn aw al-hududi an yukhrija zakata zalika ad-dayn aw al-hududi min malin siwahu, wata dukiya wadda ba ita ba ta ko da zakka ba, a ce bari a yi lissafi, wancan gida naka ya kai miliyan 3, to a raba miliyan 3 su 40, ka ba ya kashi ɗaya cikin wata kuɗi da aka gare ka gefe. Babu, sai dai kuɗin nan da ake yi ƙasa in sun kai nisabi a ba da zakka, in ba su kai ba kuma a yi hankali sai in ya sai suwa. Wa inna ma yukhriju zakata kulli shay'in minhu, ko wace zakka dai ana hishe ta daga cikin ta, ko wani irin abu ana hada zakati ciki. Kamar da baka girbe abin noman ka, amfanin noma, ka ce wai bari ka hida zakka cikin wasu kuɗi na daban, sai dai ka ba da ushirin shi. Shi kaga kuɗi 1 bisa 40 aka bai ko? To shi abin ga noma ba ushiri aka bai ba?
Ushiri.
Ushiri ko rabin ushiri?
Ushiri dai.
Akwai inda aka ba da rabin ushiri.
Ushiri ga noman rani.
In ka yi ban ruwa abu da kanka.
Eh.
Ga shi an noman rani ba?
Eh, shi an.
Noman da ba na rani ba kaga Allah ka ban ruwa.
Eh.
Ba kai ba. Don haka sai ka ba da wato ushiri. Wata kasida da mallam ya yi ta noma, ta abin gahi zakka. Ya ce ushiri ko rabin shi kake bai in kai ban ruwan shi da kanka. Ko?
Eh.
Mai noma idan ya girbe dawa ko hatsi da inabai, wato ushiri ko rabin shi kake bai in kai ban ruwan shi da kanka. To haka ya ce. To shi ne dai minhu daga komi da gare shi aka hidda zakka ce, wala yukhriju ba zakata, ba a hidda zakka min shay'in ta wani abu an shay'in gairihi da wani abu nashi daban. Kila kanan noma dabino can ka noma hatsi can, sai ka ce bari in hidda zakka hatsin ga cikin hatsi kuma in hidda ta dabino cikin hatsi. To ba. Qala Malikun, Malik ya ce al'amru indana, yadda al'amari shike gun mu, fil rajul yakunu alaihi daynun, ga mutum da ya kasance akwai bashi akan shi, yanzu shi aka biya bashi ba shi ka biya ba, shi amma ana alaihi. Wa indahu min al-urudi ma fihi wafa'u, kuma yana da wata kadara wadda tana iya biyan bashi. Lima alaihi min ad-dayn, na abin da aka gare shi na bashi, wa yakunu indahu min an-nad siwa zalika ma tajibu fihi zakatu, kuma shi na da wani abu na nadin kuɗi ƙasa siwa zalika bancin wancan kadara, ma tajibu fihi zakatu, wadda zakka ka wajaba ciki, fa innahu yuzakki ma bi yadihi, to shi na iya zakka abin da aka hannu ne na kuɗin nan, min nadin na kuɗin ƙasa, tajibu fihi zakatu, zakka ka wajaba ciki, don ko da mai bashin ya matso shi a sai da wancan abu a kai ya ce to kan bashin ya matso ni, don haka ban ba da zakka, da ya matso ni sai in ba shi waɗannan kuɗi. Ba a haka nan, sai dai ka biya zakka cikin waɗannan kuɗin, wato shi kuma wancan huda ka aje ta don bashin nan, ko sai su aka biya bashin ta yi. In kuma yana iya biyar ka shi kenan an huta, amma dai sai ka yi da zakka. Wa in lam yakun indahu min al-urudi, in kuma bai da abu, bai kasance gare shi ba na wata kadara, wani naƙad ko kuɗi, illa wa fa'u dainihi, sai abin da ka biyan bashi ne, wala zakata alaihi, babu abin ka zakka gare shi, bai da udu da komi amma kuɗin gana ai biyan bashin, to sai dai shi da bashi ba zakka ba. Ko kuma bai da kuɗin ƙasar shi, ita uda dama dai ba ta da zakka sai an shi ta. Hatta ya kuna indahu minan nadi, har sai in ya kasance akwai wani abu shi na kuɗi ƙasa. Fadalun an dainihi, na abin da ya fi bashi ne, yana iya biyan bashi har a raga saura, to zai yi zakka. Ma wata bihi zakatu, abin da kan biyan zakka, abin da a sama ga bashin yana iya zakka.
Alaihi an yi zakiyahu, wajibi na gare shi shi zakkan. Babu zakatul urudi, babin da ka magana game da zakar uruda. An ce babu zakka ga asaka ko to ba ko waɗanda ba, to irin waɗanda aka zakka gare su su ne zai faɗi mana. Haddasani an Maliki, ya bani labari daga Maliki, an Yahya ibn Sa'id al-Ansari, daga Yahya wato dan Sa'id mutumin Madina, daga Zuraiqin, an Zuraiqin ko bisa kadimin zai an gabatar da zayin nan ga ruwaya ta jamhur, amma wanda aka samu kuma waɗannan ta Yahya ibn Yahya al-Laysi sai dai ce Ruzaik da gabatar da ra'un da bisa ga zai, amma wannan shine daidai Zuraik akan shi jamhur ruwata suka tafi. Ainihin Zuraik din kuma laƙami ne na abin da a suna ne Sa'id ibn Hayyan, Sa'id ibn Hayyan, amma nan sai aka ce an Yahya ibn Sa'id an Zuraik ibn Hayyan, sai ka Zuraik a suna ne, to laƙanin shi suna ne Sa'id ibn Hayyan. Wannan shine wato an ce ya mutu shekara ta 105, shi na da shekara 80. In ka diba kenan an yi shi shekara ta 25 bayan hijira, wato tabi'i na ke. Wa kana Zuraikun, Zuraikun ya kasance ala jawazin Misra, akan bodan Misra shi, bakin boda inda aka tsallakewa. Kaga bakin boda wuri na wanda abubuwan kasuwanci da gittawa da yawa, inda aka odo kaya daban-daban. Kila wani ya hita ya odo wani abu wanda babu cikin ƙasa, ya shigo da shi don shi kasuwanci. To kaga ana haka ne sosai a dai inda an kai. Ko yanzu ana yi, amma yanzu dokoki a akwai masu tsanani irin kwastan da biyu da sauransu. Duk sai wani abu sai a akwai abubuwan da an ka ƙasa ta haramta a shigo da su, irin mai, shinkafa da wani abu da ya kama da haka nan ko in mutum ya siyo mai kaga asara zai yi. Sai irin masu gyara, akwai masu gyara hanya. To ko su wasu tana gittawa a yi hasara, a samu wato an yi postin ɗin mutum da ba ka gora shi ka aiki, yanzu gwamnati ta postin ɗin ne an bisa shi wuri kaza wanda ka saba da shi, an kawo bako sai shi riƙe maka kaya, sai ka an ce an shi kayan miliyan kaza, an shi kayan miliyan sai hanci na suka wasu kuma haramun nan cin hanci.
Dama dai cin hanci na suka
Kuma kaga su in sun kawar cin hanci sun yi haramun, ita ƙasa ma haramun na ta kai na hana kasuwanci haramun. To shi ya kasance bakin boda shi ke shi Zuraiki, wani wuri na wanda aka ansa zakka gare shi. Fi zamanin Walid wa Suleiman, lokacin Walidu da Suleiman, su da Walidu da Suleiman duk ɗaya ne na Abdul Malik ibn Marwan, Abdul Malik dan Marwan, Marwan ibn al-Hakam kenan, wanda a Sham lokacin Muawiya. To su yana bakin da kuma to lokacin wa da Walidu da Suleimanu da kuma lokacin dan basan bansu shine Umar ibn Abdul Aziz. Don kaga shi da Walidu da Suleimanu ɗayan Abdul Malik ibn Marwan ne. To shi kuma Umar ibn Abdul Aziz gashi an ce mai dan baba ne, Umar ibn Abdul Aziz, wato Abdul Aziz abba Abdul Aziz kuma dan uwan baban su ne shine Abdul Malik, ma'ana shi ma dan Marwan. To lokacin su yake bakin bodan nan kamar kila shi a matsayin controller general CG. To ya ce wato fazakar sai ya ambaci cewa anna Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz kataba ilaihi, ya rubuta takarda zuwa gare shi, abin da a cikin ce a nan zur ka dubi mamar da duka wanda ya shuɗa da kai mai musulmi ne na cikin musulmi, daga cikin musulmi wanda ya shuɗa maka fa khuz min ma zahara min amwalihim, ka karɓi abin da ya bayyana na dukiyoyinsu, don ba a hukunci da abin da abba ne da zahiri aka aiki, ma'ana a isa min ma nuna na abin da suke jujjuyawa mai tijara ta na kasuwanci, abin da suke juyawa ba a ce abin da a can gida ne, ko kuma kila ka dan sai katon ɗari kaza sai a ce a je a musu lissafi a hidda zakka, sai ka shi su abin da dai aka juyawa din. Imma ya nuna na tijarata na abin da suke juyawa na kasuwanci, ka huska amshi min kulle 40 dinara dinara, cikin kowane dinari 40 ka amshi dinari guda, kaga dinaran dinaran guda biyu, to guda ta mizi guda mafulu khus. Can da ya ce mamar da kake mana musulmi na bahus, to ga mafuli ne nan Shine dinara, dinari guda za ka ansa min kulli 40 dinarin, cikin kowane dinari 40. A in mutum ya zo sai a nisa a ce naira miliyan kaza ko kuma kaza, don haka duk abin da dinari 40 naira dinari guda, dinari 40 dinari guda, dinari 40 dinari guda. Amma fa ba wa dinari 40 da an nisabin zakka ba, kamar abin da mun karanta can baya ko dinari 20 ko dinari 20 su a nisabin zakka kenan. Abin da aka yi su rabin dinari, tunda abin da ya ce wala ta akhuz, wato kama na ƙasa abin da ya rage ga dinari 40 ɗin nan, fa bi hisabi zalika, kai da lissahin haka sai ka lisa akan cewa duk dirhami, duk dinari 40 na da dinari guda. In mutum ya fito da dinari 30 sai ka ce to yanzu za a karɓi dinari nawa? Rabin dinari da kwata, da kwata, a rabi da kwata, sulus, sulusani ko
Rabin dinari da Misali.
a sulusai, sulusai sai a karɓi sulusi, wato uku cikin huɗu za a karɓa kenan ko. To shine ya ce fa ma na ƙasa abin da ya rage fa bai hisabi zalika, da lissafi haka za ka yi hatta ya buluga 20 dinara, har sai ya kai dinari 20. To in ya kai dinari 20 shi dama shi an nisabin da kaɗin. Fa in na ƙasar sulusa dinari, in sulusin dinari ya su ya rabu daga cikin dinari 20, sulusi ya hana shi ɗaya cikin uku ya hana shi dinari 20. To wala ta'khudh minha shay'an, wala ta'khudh, karkar shay'an komi min ha daga cikin su, sai in ya kai dinari 20 to ya kai nisabin zakka, sai a shi rabin dinari. In dinari 40 na dama dinari guda a kansa. Wa man marrabika, wanda ya shuɗa da kai min ahalin zimmati, daga cikin kahiran amana waɗanda aka amintar su zauna cikin gari akan jizya, to fa hus, ka riƙi dinara, dinari guda min kulli 20 dinaran, daga cikin kowane dinari 20, mimma yudiruna, na abin da suke juyawa mana tijarata na kasuwanci. Haka jumlar take. Ya ce fa kul mimma yudiruna min tijarati min kulli 20 dinaran dinaran. Kaga shi mai ari ne ya taho dinaran dinaran guda biyu, guda ta mizi, guda mafulun khus. Ba ya ce wala ta akhuz ba, kada ka riƙi shay'an komi. A ba shi fa khus shi ma ko fa khus. Wa man marra bika min ahli zimmati fa khus dinaran, karɓi dinari guda min kulli 20 dinara, daga cikin kowane dinari 20. Ba shi ya tamizi ba. Ya an ka ce 20 na 20, 20 na ne zaka ce dinari na dinari, shi a tamizi kan shi haka yake ba kan malamin nawa. Ba ma na ƙasa abin da ya rabu shi ma fa bai hisabi zalika da lisahin haka hatta ya bulaga asharata dinanir, shi kan sai ya kai dinari 20 a 10. Kaga tamiza ne 20 dinara, asharata dananir, asharata dananir, asharata dananir, har ya kai 19, 19 dananir, amma da ya kai 20, 20 dinara.
Wato mallam, in kwata a babu ga dinari 20 Zinari 20, dole sai mutum ya jirkinta kenan a wata shekara.
Dinari 10. A zikinta da aiki sai sun kai. Fa in na ƙasar sulusa dinarin, su ma in sulusun dinari ya rabu daga dinari 10, fada a haka ba su, wala ta akhuz min ha shay'an, kakar ikomi. Wa katub lahum, amma ka rubuta musu bima ta akhuzu, da abin da ake karɓa minhu da gare su, kitaban, wata takarda, ila mislihi, na iri ne, min alhawli, na shekara. Ka ce to ga abin da za mu an shekara ta zagayo, sai ka rubuta musu. To wannan shi da abin da Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta. Haka an kashi haka gashi ne mun karanta yanzu ko an shi ma ya irin wada an kashe, wato irin wada Umar, wato Umar ibn Khattab yayi. Umar ibn Khattab shi ma ya rubuta zuwa ga Amir Ailata, wanda an ce Ailata shi na aiki, cewa khudh minal muslimina min kulli 40 dirhaman dirham, ka amshi dirhami guda ga duk dirhami nawa? 20 ko duk dirhami 40 ka amshi dirhami guda. Nan muna maganar dinari, shi kuma ce da dirhami wai 40 ka riƙi dirhami guda. Sannan kuma ya rubuta wato daga baya sun wa oktub Lahu bara'atun ila sanati, sannan kuma ka rubuta musu zuwa ga wata shekara cewa ga abin da za a musu, kuma wannan wurin muka karanta. Qala malikun, Malik ya ce al'amru inda na yadda al'amari shike gunmu fi ma yudaru min al'urudi na abin da ake juyawa na urula littijara cikin kasuwanci, annar rajula cewa mutum idza saddaqa malahu idan yayi zakka ta dukiya ce sun mashtara bihi ardan, sannan ya siye kuma wata urula bayan yayi zakka. Bazzan a tahin ne na siye na tuwahi shadduri aure kikan ko bawa ya siye, aw ma ashbaha zalika ko abin da ya kama da haka, ko mi dai mutum ya siye da baya. Sun ba abu sannan ya siye da shi kabla an yahula alaihi alhawlu kamin shekara ta zagayo. Bayan yanzu kai zakka cikin wanga wata da ka ƙara zakka ka sai ka ɗauki kuɗi kuma ka ce ka sai wani abu a tahin ne ka siye ko ka siye bayi ko ka siye wani abu daban, sannan kuma ka sheshe shi kamin shekara ta cika. Fa innahu la yu'addi min zalika al-mali zakatan, to ba shi ba da zakka daga cikin wannan dukiya din hatta ya hula alaihi al-hawlu, har sai shekara ta zagayo min yawma saddaqahu da garin da ya ba da zakka din. Wa annahu kuma shi illam yabi zalika al-ard, idan bai sai da waccan ular da ya sayi ba sinina shekaru da yawa, lam yajib alaihi fi shay'in min zalika al-ard, babu abin da ka wajaba gare shi na komi daga cikin waccan ula a cewa sai an ce an yi mata nisabi a sai ya shishe ta ko shekara mata yi sai ya shishe ta. Abu kuna da zakka ga abin da muka karanta can baya ko Maliki ya faɗi haka kuma ya kawo hadisin da aka siya. Shi ma Umar ibn Abdul Aziz ya faɗi haka cewa da kuɗi da dabbobi da shuka su da zakka ba da urula ba ko wani abu daban. Wa in ɗala zamanahu ko in zamani ne ya yi tsawo ko ya daɗe, bai idan ba abu da ya cishe shi fa laysa fihi illa zakatun wahidatun, zakka guda ɗaya gare shi, ga a ce babu zakka gare shi lokacin da suke aje, amma da sai su ko shekara na sun kai sai ya zakka shekaran su zakka guda ne. Qala maliku, Malik ya ce al'amru inda na abin da al'amari gun mufin rajuli ga mutum ya shtari bi zahabi aw al-waraqi hindatan, mutum wanda ya shtari ya siya ga makuli can me ya siye, ya siye hindatan alkama bi zahabi da zinari ya siye ta Awal waraqi ko azurfa, aw tamaran ko ya siye da bino, aw gairahuma ko wani su kila aya ko gujiya ko wani abu da ya kawar ko mina da mutum ya siye don kasuwanci ya siye shi, shi ya ce da tijara ko hat wato ya siye su litijarati don kasuwanci, sun ma yumsiku ha sannan ya riƙe su ya kai aji hatta ya hula alai alhawlu har shekara ta zagayo, sun ma yabi'u ha sannan ya shishe su. Irin wani masu lissafin yanzu mutum ya je su kowa ya kai su ya aji sai lokacin da ya yi sannan ya suwa ko.
Isa kayan
To wanda ya haka nan walaysa zalika misal al-hasad hina biyu anna alaihi kum sun mai biyu hasan shi ta anna alaihi cewa shi wato alaihi zakata zakana akan shi fiha a cikin su hina biyu ha lokacin da shi su tun da shekara ta zagayo. Idza balaga thamanuha ma tajibu bihi zakatu, idan kuɗin su ya kai abin da zakka ka wajaba gare su. Wa laysa zalika misal al-hasad, wannan ba irin wai girbewa na ba, irin abin da aka girbe shibka. Ya hasudu rajulu da mutum ya girbe su min ardihi daga ƙasa ce, wala misal al-jidad, kuma ba irin 'ya'yan itace na ba da aka tatso ba, ba irin su ba ne, ba irin dai ba ne nan. Qala malikun, Malik ya ce wa ma kana min malin inda rajulin yudiru litijarati, abin da ya kasance gun mutum da yake juya shi don kasuwanci, wala yamidu li sahibihi minhu shay'un tajibu alayhi bihi zakatu, yana ta juya abu yana kasuwanci da shi amma kuma kuɗi na ƙasa ba su kai abin da ka zakka ba. Fa innahu yaj'alu lahu shahran min as-sanati yuqawwimu fihi ma kana indahu min ardin litijarati, to zai tsayar da wani wata daga cikin shekara da zai kama tsayuwa a ciki yana lisa abin da aka gare shi. Wa Wa yusi fihi, yana lissafi cikin ma kana inda hu, abin da abun shi min naqalin na kuɗi aw aina ko wani ko wato kuɗi azurfa da sauransu. Fa idza balaga zalika kulluhu ma tajibu fihi zakatu, idan wannan ya kai abin da zakka ko wajaba a ciki, fa innahu yuzakkihi, to zai ba da zakka. Wa qala malikun, malik ya ce wa man tajara min muslimina, wanda ya kasuwanci daga cikin musulmai, wa man lam yatjur, da wanda bai kasuwanci, sawa'un da ɗaya ne, da mai kasuwancin da wanda bai kasuwanci ɗaya suke, laisa alaihim illa sadaqatun wahidatun, babu abin da aka gare su illa wato zakka guda. Ko kana juyawa ko kuma kuɗin da ka aji, kila yanzu ka samu abin da an miliyan 3 wani abu kai ka samu miliyan 3 ka kai suka aje, shekara ta zagayo suna nan za ka ba su zakka. Ko kana kasuwanci ko ba ka kasuwanci, duk za ka ba da zakka. Amma ba a cewa wanga tun da kai su ɗaya ya aje zai ba da zakka kaza, wanga kuma da aka kasuwanci zai ba da zakka kaza, duk zakka guda. Fa innahu yuzakkihi bi zakka. Wa qala malik sawa'un kum laysa alaihim illa sadaqatun wahidatun fi kulli amin, ga kowace shekara. Tajaru fihi, ya kasance cikin shekarar nan aw lam yatajir, ko bai ba. Babu ma ja'a fil kanzi.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Al'ilmu inda Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah mun yi salati ga ya zuwa ga Sheikh Usman. Allah ya ƙara ma Sheikh Usman karamar da shi da iyali da mata ne da dattijai da sun ta jihadi fi sabilillah. Allah ka kare makarantun Dar Salam. Allah gafarta muna, ka gafarta mu uwayenmu da malaman mu maza da mata, rabbana kai musulmi. Allah ka yarda da mu, ka yarda da al'amuran. Allah ka yarda da mu, ka yarda da al'amuran. Allah ka yarda da mu, ka yarda da al'amuran. Allah, abin da an faɗi Allah ka ba da lada wanda an kai kuskure Allah shi gafarta. Allah ka abin da an faɗi Allah ka sa a gane. Allah ka sa a gane. Allah ka sa mu makarantar ga tamu albarka. Allah ka sa mu makarantar ga tamu albarka. Allah shi ƙara basira. Allah shi ƙara basira. Mallam da ya ɗawainiya Allah ka saka mai da alkhairi. Allah shi ga saka mai da alkhairi. Allah ka sa mu zuri'a ta albarka da namu da nashi da musulmi. Allah bayan ka musulmi yare wanda a shirya Allah ƙara shirya su. Allah waɗanda suka kare Allah ka maishe su ga hanyar shirya. Allah alherin da a cikin wanga lokaci namu Allah ka mana baiwa da shi. Alherin da a tattare cikin wanga lokaci namu Allah ka mana baiwa da shi. Allah musiba ka kare mu, kare zuri'a mu gari musulmi. Allah shugabanni ka taimaki masu taimakon addini. Musulmi waɗanda aka wadata Allah ƙara wadata su. Waɗanda ba su wadata Allah ka lilwanta mu. Ka yarda da muka yarda da mu marasa lahiya gida da asibiti Allah ka ba mu lahiya. Allah ka ba mu lahiya. Ka ba mu zaman lahiya. Ka sa mu gama lahiya. Allah ka ruwa asirin mu duniya mu da lahira ba zo. Allah ka yi mana mahalli na alheri. Wanga lokaci namu da muka ji labarin kashe-kashe wasu wurare Allah ka yi musu sauƙi. Mu ko shi kare mu. Allah ka yarda da muka yarda mu. Allah ka yarda muka yarda mu. Allah ka sa makarantar ga ta mu albarka da sauran makarantu ne duka. Allah ka yarda da muka yarda mu. Allah ka fi asirin mu duniya mu da lahira mu. Allah ka fi asirin mu duniya, ka fi asirin mu lahira, ka fi asirin mu. Allah ka ba mu lahiya ga jikunan mu. Allah ka ba mu lahiya ga jikunan mu. Allah in ka ba mu lahiya ka ba mu ikon da'a da lahiyar da ka ba mu. Allah ka ba mu lahiya. Allah ka ba mu zaman lahiya. Allah ka sa mu zama lahiya. Shugabannin addini na musulunci Allah ka ƙara taimakon su. Allah ka taimaki masu taimakon addini ko su jiha, ko da ƙarfinsu, ko da ilminsu, ko da dukiyarsu. Allah ka ƙara musulmi nasara. Allah ka mai jagora. Allah abubuwan da suke na alheri Ubangiji Allah ka tabbata shi. Allah ka sa shi ga dubara wadda ka umhani ta umhani wasu. Allah ka sawwaƙa mana abin wasu. Allah ka yarda mu da mu. Buƙatocin na musulmi sagirin wa kabirin Allah ka biya su. Bijahi Muhammadu Rasulullahi.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثل الذين كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما وعدتنا وأجبنا كما وعدتنا إنك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم.